Bismillahir Rahmanir Rahim. Guguwar So kashi na 6. Kansa ne ya kulle kwata-kwata, ya rasa inda zancen Umma ya dosa. Sai da ya tattaro nutsuwarsa sannan ya shiga bawa Umma baki. Ba abin da za su yi mata Umma, ba 'yan uwan mahaifinta ba ne? Ai ina ga kamar ba za su cutar da ita ba ko? Baka san su waye 'yan uwan mahaifinsu ba ne, shi yasa mutanen nan sun yi nisa a zalunci. Ni na san halin su. Na Umma ta shiga bashi labarin rayuwarsu tun daga Sumaila har zuwa lokacin da suka yi aure da baban Sunur, zamansa a Abuja. Nan ta ɗan numfasa sannan ta ce, ranar da bazan taɓa manta da ita ba, ina zaune a falo muna waya da Alhaji, baban Sunur kenan. Nan yake sanar da ni ya samu kwangilar nan fa. Yanzu haka ma gobe zai wuce Lagos. Murna na shiga yi saboda na san in dai aka yi kwangilar nan mun gama warkewa. Sallama na ji, na katse wayar sannan na amsa sallamar. Su uku suka shigo. Jafaru ne a gaba, sai Tukur da Suleimanu suna bayansa. Da sauri na miƙe ina gaishe su, ba wanda ya amsa mini sai Suleimanu, sai ma wani banzan kallo da suka bi ni da shi. Na riga na san halin ƴan uwan mijina, sam ba sa son shi, amma ba su taɓa nunawa a gabansa. Shi kuwa da zuciya ɗaya yake zaune da su. Ina wannan sakarar mijin naki? Ya je aiki. Na ba su amsa, na wuce kicin don kawo musu ruwa. Bayan na ajiye ruwan na juya na wuce ɗaki, suna zaune na ji shigowar Alhaji. Ai kuwa yana ganin su ya shiga washe baki. Nan da nan ya hau ɗawainiya da su. Da daddare ina jin su suna hira. Nan yake shaida musu ai gobe ma zai je Lagos akan wata kwangila. Suka shiga washe baki, amma a mota zaka je ko? Tukur ya tambaya. A'a, a jirgi nake son zuwa. Suka ɗan dubi juna, kai amma mun so a mota zaka. Ai da mun bi ka, don wallahi ina matuƙar son zuwa Lagos, a cewar Jafaru. Jim ya ɗan yi sannan ya ce, ba komai, sai mu je a motar. Yauwa, kaga sai mu tafi muna hirar mu har mu je. Ranar saboda murna tare suka kwana. Raba dare suka yi suna hira. Ni kuwa duk sai na ji hankali na bai kwanta ba. Da asuba bayan ya shigo daga masallaci na kira sunansa. Ni kuwa abban yara ba na son tafiyar nan taka a mota, hankali na san bai kwanta ba. Kar ki damu, ba abin da zai faru, kin ga sun nuna min za su je, bai kamata na watsa musu ƙasa a ido ba. Ba yanda na iya, dole na ja baki na na yi shiru. Ta ɗan numfasa sannan ta ci gaba. Haka suka shirya, ina jin su suka fito. A falo na shirya musu abin kari, sai da suka ci suka yi kat. Shi kuwa Alhaji ko abincin ya kasa zama ya ci. Sun fito za su tafi ne Suleimanu ya ce ai shi ba zai bi su ba. Galla masa harara Jafaru ya yi sannan ya ce, kada Allah ya sa ka ji. Na lura da kai kwata-kwata baka son zumunci wallahi. Shi dai shiru yayi yana sauraron su. Bayan da Alhaji bai yi da shi akan ya bi su ba, amma san ya ki. Haka suka ja suka tafi, ko direba ba su bari ya bi su ba. Haka kawai na ji zuciyata ta tsinke, kwata-kwata hankalina bai kwanta ba. Na dawo ɗaki na zuba tagumi. Can na ji dawowar yara daga makaranta. Dole na miƙe na fita kafin su shigo su tarar da ni a haka, kasancewar su yara masu wayo. Can dare sai ga kiran Alhaji, jikina na rawa na ɗaga. Jin muryarsa ya sa na yi ajiyar zuciya. Nan yake sanar da ni sun isa lafiya sai gajiya. Haka muka yi hirar mu sannan ya nema na bashi yaransa ya ji muryoyinsu. Sun daɗe suna zuba masa surutu, daga ƙarshe ya yi mana sallama. To, kwanan su biyu a Lagos, abin da ya je nema an yi nasara. Da haka ya kira na yana sanar da ni. Murna yake sosai, ni ma na shiga taya shi. Washe gari suka shirya don juyowa. Ina zaune a falo ina jiran isowarsa. A lissafin da na yi daga fitowarsu na san suna gab da shigowa. Tun ina zuba ido ina duba lokaci har 9 na dare babu su, ba alamar su. Waya kuwa na kira sau ba adadi, amsar dai ɗaya ce, a kashe take. Nan fa hankali na ya tashi, ganin zaman ba zai mun fa yasa na ɗauro alwala. Ina nan akan sallaya na ji shigowar mota, zumbur na miƙe na yi waje. Sororo na tsaya ina kallon su, dukkaninsu sun sunkuyar da kai ƙasa. Wani baƙin mutum na gani gefensu ya sha riga da wando, babu alamun fara a fuskarsa. Gabana ne yanke ya faɗi. Muryata na rawa na shiga tambayar su, lafiya yaya na ganku haka, ina mijina, me ya faru, ku sanar da ni. Ba wanda ya tanka min. Na shiga rusa kuka, ganin zan tara musu jama'a ya sa Tukur daka min tsawa. Mijinki Allah ya yi masa rasuwa, kuma maganar gawarsa mun riga mun binne ta a can saboda mun isa. Jiri na ji yana ɗiba na, ban san sanda na yanke jiki na faɗi ba. To bayan sati ɗaya da mutuwar Alhaji, sun tsaya sosai wajen karɓar gaisuwa. Ina zaune a ɗaki Tukur ya shigo min ko sallama babu. Gobe ki shirya za mu je wani guri, a cewar Tukur, kuma tare da yaran, sannan bana buƙatar ki ɗau wani abu. Da sanyin safiya muka kama hanya muna ta tafiya sai ga mu a Kano. Wannan gidan da muke ciki shi ya kawo mu ya dire. Wannan shine abin da kuka mallaka ke da 'ya'yanki na daga dukiyar ɗan uwanmu. Kuma a nan nake so ku ci gaba da zama don nima kwanan nan zan dawo garin.
Kar ki tunanin guduwa da 'ya'yan ɗan uwanmu, duk wani motsin ki idona na kai. Yana kaiwa nan ya juya ya tafi. Safwan ya zaro hankacif ya goge kwallar da ta zubo masa. Lalle Umma, kun ga rayuwa. Insha Allah na yi miki alƙawarin sai na kwato muku yancin ku. A'a dakta, kar ka sa kanka cikin hatsari. Mutanen nan ba su da imani. Ba komai Umma. Allah yana tare da mai gaskiya. Yanzu ki bani address ɗin shi wanda ya tafi da Nur. Iya zama na ban taɓa zuwa gidansa ba, amma na san a unguwar Ɗorayi yake. To shikenan Umma, ni zan koma, amma ki yi haƙuri, zan shigo da safe kafin na tafi aiki. Ɓangaren Nur kuwa, tunda suka tafi hanya take kuka, ba wanda ya tanka mata a cikinsu. Suna isa gidan duk suka fito daga motar. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya sa kawu zuro hannunsa ya rankwashe ta, sannan ya ce, "To fito, ja'ira mai halin uwarta." Zafin rankwashin ta ji har kwakwalwarta, ba shiri ta fito. Gida ne mai kyau. Suna shiga gidan a shari'a ce ta fara yi musu maraba. Suwaiba ce matar kawu Tukur take ruwan bala'i. "To jahila dabba, ke fa kwata-kwata kwakwalwar kifi gare ki, sai ihu kike kamar wata jaka," a cewar kawu. Ai kuwa ba shiri ta juyo kansa ta fara surfa masa ruwan masifa. Kada kansa yayi ya shige ciki. Baba Jafaru ya mara masa baya, sai a sannan Suwaiba ta lura da Nur. Sarai ta san tare suke da mijinta don ta san komai, amma kuma sai ta nuna kamar bata ma san wace ba. Kallonta ta yi a wulakance sannan ta ce, "Ke kuma fa kin wani tsare ni da ido kamar mayya. Dalla zo ki wuce kafin raina ya ɓaci. Har na hango idon Maryam." Sim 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 Nur ta wuce ta ɗau hanyar ɗakinta da ta ga su kawu sun shiga. Ai kuwa sai ji ta yi an fusgo ta. "Na yarda baki da hankali, na kuma zaki? Ga inda nake nuna miki can." Kallon hannunta sai ta ga inda take nuna mata wani ɗan kurkutaccen ɗaki ne irin na ƙarƙashin bene. Da sauri ta mayar da kallonta zuwa ga Suwaiba. "Au, wai kin zata zan kai ki ɗaki na ne? Lalle yarinya wuyanki ya isa yanka. Dalla janye tsimman ƙafafuwanki daga nan." Kuka ta shiga yi, ta nufi ɗan kurkutaccen ɗakin. Suwaiba ce ta shiga tafa hannu tana salati. "Kuka kike yi yarinya? Lalle kuwa hawayenki za su ƙare." Bayan ya isa gida, kai tsaye ɗaki ya wuce. Khalil na ne ya shigo, ya ce ya zo, Momi tana kiransa. A falo ya tarar da su duka. Gefen Islam ya samu ya zauna. "Mu je ɗakina, ina son magana da kai." Miƙewa ya bi bayan Momi. A gefen gado ya zauna ya tallafo fuskarta yana kallon Momi. "Ka san dalilin da yasa na kira ka?" "A'a Momi." "To ba wani abu ba ne illa jiya mun yi magana da daɗin ku. Ya ce na faɗa maka lallai lallai ka faɗa masa yarinyar da kake so, don ya lura kwana 2 kana yawan fita. Kuma ana gaya masa ana yawan ganin ka a hanyar Hotoro. To ya san duk yanda aka yi budurwa ka samu a unguwar. Ka san daɗin ku baya son ai prolonging abu, shi yasa ya ce ka sanar da ni sai su je su tambayar maka aurenta." Dan ƙari ya faɗa cikin zuciyarsa ana wata ga wata. Shi dai ya san yana son Nur, amma a halin da ake ciki ba zai iya kai daɗi gurin ƴan uwan babanta ba, saboda ya san halin dadinsa, baya son mutane irin su kawu. Kuma ma dai ya fi so ta gama karatunta. "Ya dai na ji kayi shiru?" Dama Momi, akwai yarinyar da nake so, amma kuma yarinya ce karama, he's just 16. "What, 16? Kai ne kake son yar 16 year? I don't believe it. Anya ba renin wayo za ka yi ba kuwa Safwan? Na sha jin hirarka da su Jabir akan irin matar da kake so." "Wallahi Momi, da gaske nake miki, yarinya ce karama." Jinjina kanta tai tana kallon sa. "Shikenan, zan faɗa wa daɗin naku haka, tashi ka je." Sai da ya buɗe fridge ya ɗau fresh milk mai sanyi sannan ya wuce. Yana komawa ɗaki ya faɗa kan gado, dafe kansa yayi, tunani ya shiga yi. Labarin da Umma ta bashi ya tsaya masa rai. And gaskiya yana suspecting wani abu. Allah sarki Nur ɗin shi, kowane hali take ciki? Ba shi da amsar tambayar nan. Jiya yana bala'in son ganinta, amma ya san ba hali. Zuciyarsa ta yi masa nauyi. Wayarsa ce ta shiga ƙara, dubawa ya ga baƙuwar namba. Bin wayar yayi da kallo har ta katse. After some minutes sai ga kiran ya ƙara shigowa. Tsaki ya ja sannan ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa. Daga ɗayan ɓangaren ya ji an ce, "Haba aboki, ina ta kiran ka tun last week amma baka picking. Dan Allah ka yi haƙuri, ƙila ban gani ba ne." Ya ba shi amsa. "Ba komai, ya gida, ya aiki?" Cire wayar ya a kunne ɗan kalli lambar sannan ya mayar. Sun ɗan gaisa sama sama, alamun da Sadiq ya ji ya gane sam Safwan bai gane waye ba. "Na lura sam baka ma gane waye ba ko?" Kafin ya ce komai ya ci gaba, "Abokinka ne da ku haɗu a mall." Lalala, ka ce na so na yi laifi. Dan Allah ka yi haƙuri amma. "No, ba komai, I understand." Na aka sake sabon gaisuwa kafin su gama wayar sai da suka yi exchanging address ɗin juna.
Cikin dare haka yayi ta juyi, sam babu alamun barci a tare da shi. Baya son sa ma kansa yawan tunani kasancewarsa likita, amma ba zai iya resisting ba. Abin da ya samu Nur kamar ya same shi ne. Yana son ta sosai and kuma yana jin zai iya komai a kanta. Nur kuwa, Allah sarki, ni kaina sai da na tausaya mata. Kafin dare ta sha masifar Suwaiba har ta gode wa Allah. Kuka kuwa ta yi shi kamar ba gobe. Fuskar nan ta yi ja, daɗinta ɗaya kawu ya lallaɓi Suwaiba bayan ya bata kuɗi akan ta barta ta dinga kwana a falo. Cikin dare tana kwance a ƙasan kafet wanda in ban da ɗoyi ba abin da yake. Zur ta ji wani abu ya bi mata ƙafa, ta ɗan saurara ta ji ko za a ƙara yi, ai kuwa ta ji kamar alalasar mata ƙafa. Inna lillahi, wani rarkeken ɓera ne kamar girman school bag ɗin Ayat. Ihu ta saki, ta miƙe tana zazzara ido, a tunaninta Suwaiba za ta fito. Ina, ita bata san ma wainar da ake toya ba, tana can ta hangama baki. Komawa ta yi kan kujera ta dukunkune. Suwaiba ta mata wonin kar ta kuskura ta hau mata kujera, amma ya ta iya. Kasa barcin ta yi tana ta tunanin ummanta. Sai can wajen asuba barci mai nauyi ya ɗauke ta. Wani wawan duka Suwaiba ta sakar mata a kafarta. Zumbur ta miƙe tana raba idanu. "Uban waye baki izinin hawar min kujera iye? You see, yau sai kin gane kuranki." Haƙuri ta shiga bata, amma kamar ƙara ingiza ta take. Sai da ta gaji don kanta sannan ta yi shiru. Miƙewa ta yi ta yi alwala, tana idar da sallah ta ga Suwaiba a tsaye a kanta. Bata jira ma ta yi addu'a ba, ta fara zayyana mata irin aikin da za ta yi mata. Ai kuwa tunda ta fara aikin nan sai da ta wuni tana yi, tana gama wannan za ta jido mata wannan. Sai gab da magariba ta samu ta ƙyale ta wanka kuma, wanka kuwa dama ba a maganarsa. Bayan ya shirya ya fito, kai tsaye dan kolisto ya wuce. Kayan abinci ya jidar wa Umma da duk wani abu da ya san za ta buƙata. A tsakar gida ya tarar da ita tana ƙoƙarin shimfiɗa tabarma. Ba su yi wata doguwar magana ba ya miƙe saboda yana da patient da yawa. Yara ya samu suka shigo mata da kayan. Umma kawai gani tai ana shigo da kaya. Mamaki ne ya kama ta, lallai yaron nan da ƙoƙari yake. Bata ƙara shiga mamaki ba sai da ta ga 10,000 a cikin kayan. Sai da ta zubar da ƙwalla. Bangaren Kabir kuwa an yi interview sai jiran sakamako. Ganin yamma ta yi yasa Alhaji ya ce ya ƙara kwana sai ya taho da safe. Haka kuwa aka yi. Safiya na yi ya kamo hanya sai Kano. Da farin cikinsa ya shigo, Umma na ganin shi ta shiga murna, lale da mutan Abuja, sani da dawowa. Shiru, bai ji mutuniyar tashi ta fito ba. "Umma, ƙanwata fa? Na ji ta shiru, ko kin aike ta ne?" Nan Umma ta shiga bashi labarin abin da ya faru. Miƙewa ya shiga bala'i. Sai da ya gama dan kansa sannan Umma ta zaunar da shi, ta ɗan lallaɓa sa sannan ya haƙura. Amma ya ƙudurce a ransa sai ya je har gida ya ɗauko ƙanwarsa. Gidan Baba Jafar kawai ya sani, shine da suke da zuwa in wani abu ya taso. Shi ma tun da Nur ta je aka yi mata wannan wulaƙancin ba su sake komawa ba. Amma duk da haka sai ya nemo gidan. Yau satin Nur 2 gidan kawu, har ta fara sabawa da wahala. Ba laifi kawu yana ɗan raga mata, amma Suwaiba kuwa ina. Suwaiba ce ta kwalo mata kira. "Zo ki je nan gidan da yake kallon layin nan ki kai min markaɗen nan. Kuma saura ki tsaya wasa, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Fitowa ta tana tafiya a hankali, kwata-kwata ta zama wata lazy. Miƙa markaɗen ta yi ta tsaya daga sauran gidan. Parking yayi daidai ƙofar gidan, wani matashi ne haɗaɗɗe ya fito, kana ganin sa kaga Bafulatani, dogo ne sosai. Kallon unguwar yayi, sannan ya shiga danna wayarsa. Ji ya ce, "Na fa ƙaraso, ina ƙofar gida." "Ok, please ka yi sauri." Ya katse wayar, yana nan tsaye yana ƙarewa unguwar kallo. Gaskiya unguwar ta ci sunanta China saboda yawan mutanen unguwar. Fitowa ta yi ɗauke da markaɗen a hannunta. "Hasbunallahu," ya furta, binta yi da kallo har ta zo ta wuce ta gabansa. Ganin za ta yi masa nisa ya sa shi saurin binta yana, "'Yan mata, 'yan mata." Kamar daga sama ta ji ana mata magana. Ƙarasowa ya suka jera. "Baby, sannu ko?" Bata tanka masa ba. "Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Kin ga bai ma kamata na tsai da ke a hanya ba. Ni sunana Barista Sadiq Kibiya. Ko za ki faɗi min sunanki?" Ganin ba zai ƙyale ta ba, gashi ta zo ƙofar gida, yasa ta ce mishi sunanta Maryam, sannan ta shige gida. Dariya yayi yadda ki kanshi. Yadda ki kansa. Komawa yayi ya tarar abokin nasa har ya fito. "A'a, kai kuwa daga ina?" Mutumi na, wallahi yau zuwa na unguwarku na kama babban kifi. Na ga wata beautiful baby. I just fell for her. Wallahi love at first sight." Dafa shi Kamal yayi ya ce, "Haba abokina, calm down. Ka san yadda ka haɗin nan ba yarinyar da zaka nema bata so ka ba. Ka faɗa min ina ne gidansu, ni kuma na yi ma alƙawarin sai ta so ka." Hannu ya sa ya nuna masa gidan da ta shiga. Aras A rasana Kamal ya maida dubansa gare shi. Ganin Sadiq yana masa kallon tuhuma ya sa ya ɗan wayance. Lalle mutumi na, to kar ka damu, zan bincika na ci ko wace ce, duk da dai na san yaran gidan yara ne, manyan duk an aurar da su. Kila baƙuwa ce ta zo, amma ka bar komi hannuna. Haka suka yi sallama, ya kama hanya yana ta tunanin Maryama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.